Mu je mu ha.
Mu tafi ina kuma, babe?
Wajen fatin mana, ga hula na saka, ga takalmi, ko me rage banda tafiya?
Ina motar?
Mota ce da ni? Dan Allah, ko na taɓa ce miki ina da mota?
To babe, dan Allah, ko irin su Opay ɗin nan ne ba za ka je ka yi ka zo mu tafi ba?
Yanzu dai a taƙaice wajen fati ne ma ke abin talaka. Yanzu wajen fati a ce sai ka ɗauko Opay ɗin mota sannan za ka tafi. Dan Allah dan Annabi. To ni ba sai da ake bada hayan mota ba.
Malam, ya lafiya? Na ga ana ta abu ɗaya a nan, kuna tunjima, kuna ta abun nan.
Malam, in wucewa za ka yi ka wuce, ba fa ban shinkafa da wake ake.
Rabon wake da shinkafa? Kaga malam, me ka wannan ɓacin ran? Naga ranta da ya ɓaci.
Magana take akan jin ɗauko hayan mota. Za mu tafi wajen fati, ni kuma ba sai ina ake bani hayan mota ka faɗin kanan nan.
Kai, amma na yi mamaki wallahi. Kana cikin garin Kano gaba ɗaya, kamfanin Diyub Arrahman Global Service Limited gaba ɗaya sun kara ɗaya gari, sai zancen sa ake.
Me suke?
La ilaha illallah, faɗi su ɓatawa kai sabo. Ba ma iya kai kaɗai ba, hatta abokanka gaba ɗaya, in dai kuna buƙatar wannan abin da kake buƙata, to wannan ba wahala ba ne ba.
Kaga, ni yanzu kawai abin da nake buƙata, ka faɗa min adireshin su a ina suke.
Iya nan a ran a Rahul Baban Gwaran da ba a nan Gamji Plaza, shago mai lamba 33, can saman bene.
Alhamdulillah, na ji daɗi. Kaga yanzu kawo maganin wannan shagwaba. Don haka ni ma zan gwangwaje ka. Kai ma unguwan nan.
A to madalla mana, wannan ma cewa kiran kafa, to madalla, ka sa kiran kafa wannan.
Kai kuma shikenan, mu je ko?
Mu je mu ha.
Ba iya nan muka tsaya ba, ina masu buƙatar visa ko tikiti na zuwa aikin hajji ko umara ko kuma yawon buɗe ido. Ku garzaya Duk Arhaman Global Services Limited, ba iya nan suka tsaya ba. Da masu buƙatar kuma son su ga baza capacity su, hayan motoci muna bayar da ita kowace kala kake so. Kuma ba iya nan muka tsaya ba, har gine-gine da filaye, kai ko min girman fili za a gina maka shi a kamfaninmu mai suna Duke Arhaman Global Services Limited. Duke Arhaman Global Services Limited, zaɓin ku kuma zaɓin mu.